Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Birnin Kebbi ta ɗage sauraron ƙarar da ke ƙalubalantar ayyana ɗan takarar sulhu zuwa ranar Juma'a 26 ga watan Yuli 2026. Wani mamba na jam'iyyar All Progressives Congress, Samir Salihu Pelandane, wanda ya shigar da ƙarar a gaban Babbar Kotun Tarayya reshen Birnin Kebbi, inda ya shigar da ƙara akan Umar Hassan Augi da jam'iyyar All Progressives Congress da kuma Independent National Electoral Commission. Mai shari'a Emmanuel Congo, wanda ke jagorantar shari'ar, ana sa ran zai fassara tanade-tanade na sashe na 86 da 87 da 1 cikin baka da 87 da 2 cikin baka na dokar zaɓe ta 2026 dangane da yadda ake fidda ɗan takarar sulhu a jam'iyyun siyasa. Mai ƙarar na roƙon kotu ta tantance ko ayyana Umar Hassan Augi a matsayin ɗan takarar sulhu na APC ba tare da rubutacciyar amincewarsa da kuma janyewarsa da son ransa daga takarar ba ya saɓawa tanade-tanaden wajibi na dokar zaɓe, kuma saboda haka an soke wannan ayyana. A cewar takardun kotun, Pelande ya yi hujjar cewa dokar zaɓe ta tanadi cewa dole ne duk masu neman takara su bayar da rubutacciyar amincewa tare da janyewa da son rai kafin a iya fidda ɗan takara ta hanyar sulhu. Lamarin ya ja hankalin mambobin jam'iyya da masu bibiyar harkokin siyasa, ganin cewa hukuncin da kotun za ta yanke na iya yin tasiri wajen fayyace yadda ake gudanar da zaɓen fidda gwani da kuma tantance 'yan takara a zaɓuka masu zuwa. Daga Birnin Kebbi, Hannatu Muhammad Kalgo, Skylight Media 101.